Qawlu mawquf an Ibn Abbas aradahu al-marfu' an an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Maganan Abdullah ibn Abbas, hadisi mawqufi shine hadisin da sahabi ya faɗa. Wama adafatu min al-ashabi min qawlin aw fi'lin fa huwa mawqufun zukin. Idan aka samu hadisi sahabi ne ya faɗe shi na magana ko na aiki, to wannan shine ake ce masa mawqufi. To da aka samu sahabi ya faɗi magana sai ya dace ga kuma marfu'i, abin da aka jingina zuwa ga abin da manzon Allah ya faɗa. Wa ma udifa lin-nabil marfu'u, ga abin da aka jingina zuwa ga manzon Allah ya faɗa, an samu sahabbai da yawa sun yi bayani akan sa. To shin wanne da ɗauka? Na annabi. An gane? Alaihi salatu wassalam. Yace kaga na annabi za a ɗauka kenan. Wa iza ta'arada al-mawquf wal marfu' taqaddama ayyihima nuqaddimu ayyihima. Sai malai yake tambaya ce idan aka samu hadisi mawqufi da hadisi marfu'i suka ci karo da juna, wanne za mu gabatar? Zamu gabatar da marfu'i ne akan mene? Akan mawqufi. Wannan kenan. Shine sai yake faɗa, yake cewa a wato ainihin mawqufi ala sahabi kismani. Mawqufi hadisin da aka rawaito shi sahabi ya faɗe shi kala biyu ne. Akwai ma kana lirra'ayi fihi majal, akwai wanda ra'ayi sahabin ne shi kaɗansa ya faɗa, ijtihadinsa ne. Ay yumkin ay yaqula sahabi an ijtihadihi, sahabi zai iya faɗan wannan bisa abin da ya fahimta ne. Fa haza laysa bi hujjatin, wannan baya zama hujja illa idza wafaqahu as-sahaba alai, sai an samu su sahabbai sun dace da shi akan maganarsa. Shi kadai ne sahabin sai ya faɗi magana, ba manzo Allah ba ne ya faɗa, ko ya aiki aka ga aikin. To aikin idan ya zamo ijtihadin sa ne, ra'ayinsa ne shi sahabin, an gane? To ba a ɗaukan shi ayi aiki da shi sai an samu wasu sahabbai sun ƙarfafa aibin. An ji wannan? Fa innahu yumkin ijma'an, to a nan wajen ne sai ayi ijma'i akan sa. Abu na biyu, amma duk abin da ya zama ra'ayinsa ne shi kadai ya takaita akai, ba a samu wani sahabi akan sa ba, to za a bar masa ne wannan abun sai a masa addu'a. An ji wannan? Kaso na biyu, ma la majala lirra'ayi, abin da ra'ayi baya shiga cikin sa, wa haza lahu hukumul marfu, to wannan abun ana masa hukunci ne na raf zuwa ga kan manzon Allah kai tsaye. Sahabi ne aikata, kamar maganan Ali ibn Abi Talib, inna minas sunnati an tamshi ila al-eid mashiyan, yana daga cikin sunna ka tafi masallacin idi da kafanka. Akwai sahabbai da yawa da suka aikata wannan sun wafaka shi akai. An gane wannan? To wannan ya zamo marfu'i saboda kuma an ga aikin manzon Allah yana tafiya da kafa zuwa masallacin idi. To wannan ya zamo mene? Ya zamo aikin manzon Allah ya ɗaukaka shi akan marfu'i, da ba shi hukunci na marfu. An ji wannan? Illa idza alima, sai dai idan ya kasance muka ga, muka ji ko muka gani ko aka sanar da mu anna hadha sahabi, lalle wannan sahabin kana ya akhuzu min kutubi ahlil kitabi. In muka samu labarin sahabin ya faɗi abu, amma kuma yana ɗaukan maganganu daga wajen Ahlul kitabi wayanda suke ba musulmai ba amma masu littafi. Saboda manzo Allah ya ce khuzu min bani isra'ila fala haraj, ku karɓa daga wajen bani isra'ila babu laifi. La tusaddiquhum wa la tukadzibuhum, kada ku gaskata su, kada ku ƙaryata su. Haka ne? In kuka ɗauki labari daga wajen su sai ku auna shi a ma'aunin littafin ku, ya dace sai a ɗauka, bai dace ba sai a bari. To da aka samu sahabi yana ɗauko maganganu na banu Isra'il, to sai an duba wannan maganar shi ya wafaka maganar manzon Allah kafin tukunna ya aiki da shi. In ba haka ba za a bashi majali ne ra'ayinsa sai a bar masa abinsa. An gane abun? To wannan ilimi ne, dukka ne na ilimi wanda ya kamata kowanne kowa ya kiyaye shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka mauqufi idan ya hadu, iza ta'arada al-mawquf bil marfu'i yuqaddamu al-marfu'i ala madha? Ala al-mawqufi. Idan aka samu hadisi mawqufi ya ci karo da mene? Da marfu'i, to ana gabatar da marfu'i akan me? Akan mawqufi. Shine wa ma udifa lin-nabil marfu'u wa ma adafatu min al-ashabi min qawlin aw fi'lin fa huwa mawqufun zukin. Shine hadisi mawqufi da hadisi marfu'i.
Wannan babin hadisi ne, Allah ya datar da mu. Wannan kenan. Saboda haka malam ya ce hadha ala fardin annahu yufidu ru'ya bil ayn, ya ce wannan yana iya ba da fa'ida na cewa manzo Allah ya gani da ido. Ya qulu hadha tanazzulan, ana faɗan wannan ne a babin saukarwa. Wa illa fasahih, abin da yake tabbatacce, anna itlaqa hadha, lalle sakin magana akan wannan, in sabata, in ya tabbata, yuqayyad bil hadisi sabit, da a tabbatar da shi ne da hadisi ingantacce. Ra'a rabbahu bi fuadi, cewa manzo Allah ya ga Allah ne da zuciyarsa. Fa qayyada Ibnu Abbas nafsahu ar-ru'ya allati atlaqa bi ru'yati an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi fuadihi. Saboda haka Ibnu Abbas sai a takaita maganar sa kan cewa manzon Allah ya ga Allah ne da zuciyarsa ba da ido ba. يقول ابن تيمية الحراني، ابن تيمية yana faɗa yana cewa al-Imam Ahmad yutlaqu ar-ru'ya wa yuqayyid. Imam Ahmad yana sake maganan gani kuma yana takaita ta. Yakan sake maganan sa dai iya yiwa maganan tana sake akan cewa ko ya gan shi a duniya ko kuma ya gan shi a lahira, tunda babu hadisi. Haka ne, ya gan shi a duniya kai da ido ko ya gan shi da mene? Da zuciya. To amma dai maganan gani da zuciya shi fi inganci. An gane wannan? Wannan kenan. Wasawabu, malam ya ce magana da yafi zama daidai, huwa taqayyid, shine takaita magana. Rashin samun aya, rashin samun hadisi da ya tabbatar da manzo Allah ya ce ya ga Allah da ido, to zai samu takaita ganin Allah din da zuciya kawai. An ji wannan? Idan ya ce ma fihi khilafun bayna sahaba. Ya kamata mu sani sahabbai ba su da saɓani akan manzon Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba, babu wani sahabi da ke da saɓani akan wannan. Sabanin aina aka same shi? Yan bid'a ne suka samar da shi. An ji wannan? Fa ahlul ahwa'i, malik ya ce ma abuta son zuciya, alladhina yurawwijuna al-khilafat, wa'anda suke zuwa su banka masabani fil usul, a asali na addini, wal aqaid, da aqida, yaquluna, su suke cewa was sahabatu ikhtalafu fil aqaid, sai su ce ai sahabbai sun yi saɓani akan aqida. Ba wani sahabi da sahabi da suka taba saɓani akan aqida, babu shi, babu. Malik ya ce hadha kadhbun, hadha kadhbu makhtalafu, ya ce wannan ƙarya ne, ba su taɓa saɓani ba. Aisha kanat tunfi ru'ya bil basar, Nana Aisha ta kasance tana kore gani da ido akan manzon Allah bai ga Allah ba da ido. Wa Ibn Abbas ma asbata ru'ya bil basar, Abdullah ibn Abbas kuma bai fito ya ce manzon Allah ya ga Allah da ido ba, bai faɗa ba, bai faɗa ba. Asbata ru'ya bil fuad, shi ya tabbatar da gani ne da mene? Da zuciya. Aina al khilaf, to aina sabanin yake? Ina sabanin? Ita ta ce manzon Allah bai ga Allah da ido ba, shi kuma ya ce a'a manzon Allah ya ga Allah da zuciya. Me ya saɓani? Babu. Shine inda ya ce manzon Allah ya ga Allah da ido, to shine da sun yi saɓani. Yawa, amma shi ba na inkari akan maganar da ta faɗa akan gani da ido ba ne, shi ma bai ce manzon Allah ya ga Allah da ido ba, bai faɗa ba. To saboda haka babu saɓani. An ji wannan? Malam ya ce ma fi babu saɓani. Araftum, ya ce kun gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka wa yahtimul kalamu ala hazihi yaqul, malam ya ce za mu cika maganganun mu, za mu rufe su da kauli mu ce wal hadisu indana ala zahirihi, hadisin a zahirinsa. Kad yafahamu minhu annahu yara anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu bi ainihi bina ala hadisi Ibnu Abbas. Yace za mu kafa dalili akan cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah da idanunsa ne, a cewa da idanunsa akan wannan hadisi. Wa qad araftum, ya ce ba za mu sake kafa dalili akan wannan ba tunda mun riga mun fahimta. Wa qad araftum anna hadisa Ibn Abbas madha fihi min al-kalam, alalin kun riga kun san hadisin Abdullah ibn Abbas nan fa akwai maganganu akan sa, wani majhuli ne a ciki, wani ma ba a san shi ba, wani na da wahami. Ha, wa annahu ma yartaqi ila darajati sihha, hadisin bai kai mataki na inganci ba. Wa qad la yartaqi ila darajati al-hasan, da yiwuwar hadisin ma bai kai matsayi na hasan ba. Wal hasanun ma'rufun turqan wa gadat rijaluhu lakas sahih ishtaharat. Ha, ijma lamai. Fa summa innahu muqayyidun bil hadisi sahih, sannan kuma sai a ce an takaita hadisi sahihi, an kawo hadisi da'ifi an sashi a wajen, ba zai yiwu ba. Fa yahmilu kalamahu al-mutlaq ala taqayyid, sai a ɗauki maganar sa da ya asaki akan takaitacce ne kawai, cewa ya gan shi da mene, da zuciyarsa. Malai ce barakallahu fikum, Allah ya muku albarka. Wa takunu natija annahu la khilafa fil qadiyya bayna sahaba, sakamakon shi ne zai fita mana babu saɓani a tsakanin sahabbai akan wannan magana. An ji wannan? Amma almutaakhirun, amma malamai wanda suka biyo baya baya, Ba'duhum ta'assara bi kalami Ahmad bin Hanbal, wasu sun yi tasirantu da maganan Ahmad bin Hanbal. Me tasirantuwansu da maganan Ahmad bin Hanbal? Sun tasirantu da maganan Ahmad bin Hanbal ne wa zanna annahu yaqulu, sai suka yi zaton cewa yana cewa anna Muhammadan ra'a rabbahu bi ainihi, cewa manzo Allah ya ga Allah da idanunsa. Ba haka Abdullah bin Abbas yake nufi ba. Wa fahamuhu hadha khata'un, fahimtan wannan maganan kuskure ne. Idh inna Ahmad kana yuqayyid, Imam Ahmad bin Hanbal ya kasance na takaitawa akan gani da zuciya ba gani da ido ba. Wannan shine karatun. Saboda haka a ƙarshe za mu karkare, kuma mun karkare da maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah a nan duniya ba, amma ana ganin Allah a lahira. Za mu fahimci cewa duk wanda ya yi da'awan cewa ya ga Allah a nan duniya to kafiri ne. An gane wannan? Ba a ganin Allah sai an je lahira. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Saboda haka za mu ga Allah amma aljanna. Hadisi ya tabbata, innakum satarawna rabbakum yawmal qiyama. Manzo Allah ya ce lalle ku za ku ga ubangijin ku ranar alkiyama. Ha? Kal qamari lailatal Badar, kaman wata tana daren 13 14 mai hasken, tana cikin haskenta. Laisa bainakum wa bainahu turjuman, tsakaninku ku da shi babu mene, babu shamaki. An ji wannan? To saboda haka manzon Allah bai ga Allah ba, kuma bai faɗi cewa ya ga Allah ba, Allah bai ce mene manzon Allah ya gan shi ba. Sannan Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusul, wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan galida. Amma Annabi Musa Allah ya ce masa lan tarani, ba za ka taba iya gani na ba. Saboda haka shi yasa yadda Annabi Musa bai ga Allah ba a dutsen Tur Sinin, to haka kuma manzon Allah bai ga Allah ba Isra'i tafiyarsa. An ji wannan? Yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi Musa lan tarani fi dunya, ba za ka taba gani na a nan duniya ba, to haka kuma manzon Allah bai ga Allah ba a nan duniya. An ji wannan? To saboda haka wannan shine karatun. A ƙarshe Imam Zahabi ya faɗi wani magana, ya ce mu tattara maganar manzon Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba mu ajiye a gefe. Idan manzon Allah ya ga Allah, kai ka gani? Zai ƙara ma imani? Eh? Ba kai ba ne. Kai mai manzon Allah ya gaya maka, ka yi imani da Allah ka je ina? Ka je aljanna. Idan kana da fahimtar manzon Allah bai ga Allah ba, ya ce me za ka ragu da shi? Za ka ragu da wani abu? Za ka ƙaru da wani abu? To, ya ce ka tattara mai manzon Allah ya umarce ka shine ka yi imani da Allah ka je aljanna. Shikenan? Ya ce to case close, baya cikin matsalolin da ake tattauna su akan manzon Allah ya ga Allah ko bai ga Allah ba, magana ya ƙare. Mu yi imani da manzon Allah bai ga Allah ba, muka je aljanna za mu ga Allah, shikenan. Mu mutu. Damuwar shine ba wai manzon Allah ya ga Allah ko bai gan shi ba, damuwar shine mene? Kai ka tsira ka ga Allah a ina? A aljanna. Shine wannan? Wannan shine karatu? To in ka gane wannan zaka huta. Saboda haka su'al an ru'yatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam li rabbih bid'a. Tambaya ka dinga yawan tambayoyi, shin manzon Allah ya ga Allah? Wannan bid'a ce. An ji wannan? Imani da cewa manzon Allah bai ga Allah ba a nan duniya wajibi ne a kanka. Yaya manzon Allah ya ga Allah? Yaya manzon Allah ya ga Allah? Wannan kuma babu ruwanka. An ji wannan? Imani da shi kawai shine abin da ya kamace mu. Kuma mun yi imani da wannan. Allah madaukakin sarki ya kara mana imani, Allah ya kara mana tsayuwa akan gaskiya, ya tabbatar da mu akan ta. Allah ya daura mu akan daidai. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. An ji wannan? To wannan shine karatu. Wannan littafi littafi ne na aqida. Allah ya datar da mu. Usulus sunna. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan nukuda
Na'am, akan wannan matsayar.
an yi kasafin ma Abdullahi dan Abbas.
An yi kazafi wa Abdullahi dan Abbas, na'am.
An ce ya ga Allah, ra'ahu ra'ahu har sai da numfashinsa ya ɗauke. Yana ce manzon Allah ya
Ya ga Allah, ya ga a ƙarya ne wannan, ba gaskiya ba ne.
Wai har sai da numfashinsa ya ɗauke.
A'a, ba gaskiya ba ne wannan magana. Bai inganta ba. Wai Abdullahi ibn Abbas ne ya ce ra'ahu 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 sai dai ƙarya ne. Ƙarya ne, manzo Allah bai faɗa, Abdullahi ibn Abbas bai faɗi wannan maganan ba. Yawa, hadisi ne wanda yake akwai mihran a cikin sa, majhuli ne kuma mun karanta.
Yawa, saboda haka bai inganta ba, bai inganta ba. Shine Abdullahi ibn Abbas bai faɗi wannan maganan ba. Yawa, ya dai ishara akan cewa ya gan shi amma da zuciya. Yawa, a idan zuciya ya gan shi. Bai ɗauke ba, ba inda ya ɗauke. Ya wannan magana ne kawai. Wannan kenan. Yawa, Allah ya datar da mu. Yawa.
Malam, ganin Allah za a yi ranar lahira.
Na'am.
Amma zalla 'yan aljanna ne wanda
Eh, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Innakum satarawna rabbakum yawmal qiyama laysa bainakum wa bainahu turjuman. Za ku ga ubangijin ku ranar tashin alkiyama, idan kun shiga aljanna tsakaninku ku da shi babu shamaki. To amma lokacin da Allah zai yi hisabi wa mutane, shin za su gan shi ko ba za su gan shi ba? Wannan sai mun je lahira can, manzo Allah bai ishara kan nan ba. In muka je lahira can magani. An ji wannan? Yawa, cewa filin tashin alkiyama dan wuta zai iya ganin Allah ko ba zai iya ganin sa ba, manzo Allah bai ba mu labari akan wannan ba. In ma ya ba da labari ni ban sani ba. Amma idan muka je can fa, tunda ku ai za mu je. Yawa, to sai mu jira mun je can magani. Yawa, Allah ya sa mu dace.
Salamu alaikum.
Na'am, wa alaikum assalam.
Kowane musulmi ne yake da haƙƙi in ya mutu musulmai su je su sallace shi ko kuma akwai wanda
Kun ji tambayan malam cewa kowane musulmi ne idan ya mutu musulmai suke da hakkin su je su sallace shi? Eh, shi sallan jana'iza akan musulmi ba wajibi ba ne, fardu kifaya ne. Wani na iya ɗauke ma wani. Idan ko da makwabcinka ne Allah ya masa rasuwa, sai ka fito kai kuma kana da uzuri, matarka kuma tana kan gwiwa za ta aihu, shikenan sauran makwabta su sallace shi, kai ka tafi asibiti. Saboda sallan jana'iza fardu kifaya ne, wasu suna iya ɗauke ma wasu. Idan aka guda aka ki gaba ɗaya, to shine mene yake zama wajibi akan ku. Amma fardu kifaya ne, wani na iya ɗauke ma wani. Kamar mutum ne makwabcinsa ya rasu ko ɗansa ma ya rasu, kawai sai kuma shi yana aikin fire service, aka ce ga gobara nan ya tashi, aka kira shi a wani gida. Ba zai ce a'a an mun rasuwa ba sai na tsaya na yi sallan, a'a, sai ku sallaci yaron, shi kuma ya mene ya tafi can wajen kashe gobara, an ɗauke masa. In makwabcinsa ne ma an ɗauke masa. An gane wannan? Yawa.
Misali kamar wanda suke ce ba su da aƙida.
Na'am. Kamar misali mutumin da yake ce shi bayi da aƙida. Idan mutum yana ce bayi da aƙida kuma yana sani yake faɗa, to kafiri ne. Saboda duk wanda bai da aƙida arni ne.
Ba lallai ba ne mutum ya je ya sallace shi.
A'a, ai sai an karantar da shi tukunna.
Amma idan an gwada masa gaskiya,
An masa nasiha,
yana bid'a a ce masa wannan abun kuskure ne.
Yana bid'a an gwada masa kuskure ne. Bid'an kala biyu ne. Bid'an kala biyu ne malam. Kun fahimci tambayansa? Yana magana ne yake cewa idan musulmi ya ce bayi da aƙida kuma an karantar da shi, an gaya masa yaƙi, kuma yana bid'a aka masa nasiha yaƙi, to sai mun duba mun gani bid'ar da za ta hana a masa sallah wace irin bid'a ce. Bid'a kala biyu ce zuwa huɗu ma. Akwai bid'a mukaffira, akwai bid'a mufassika, akwai bid'a munkara. Ina fatan ka gane. Idan ya zamo yana yin bid'a mukaffira, bid'a ta kafirci, yana ganin Inyasi Allah ne, yana ganin lam yalid wa lam yulad Shehu Inyasi, yana ganin Inyasi ne ya halicce shi kuma gare shi yake bauta. Ba sun yi wannan wakan ba? Inyasi shi ya halicce shi kuma gare shi yake bauta. To wannan idan ya mutu a unguwa bai halatta kuma sa sallah. Ina fatan kun gane. Kun masa nasiha yaki, bai halatta kuma masa sallah. Sai a bashi ƴan uwansa marasa arziki masu kowa Allah ne su zo su masa sallah. Yawa, kamar ɗan Shi'a wanda yake ganin Sayyidina Ali Allah ne, wanda yake ganin Husaini ya fi annabi ma daraja a wani lokaci, wanda yake ganin ba Kaba yake kalla yi sallah ba, ina yake kalla? Iran ko Karbala yake kalla yi sallah, kuma baya sallah a cikin mutane. Kun masa nasiha har ya zo ya mutu, bai halatta kuma masa sallah. Sai ku ja jikinku ƴan uwansa ƴan Shi'a arna ƴan uwansa su masa sallah. An fahimci wannan? Yawa. Amma mutum gama gari kaman jahili ƴan yawon maulidin nan, shi ne kawai wani ma fa yana jin kiɗan ne kawai ana ta rigici rigici yana girgijewa, bai ma san mai yake faɗa a ciki ba. Yawa, wannan sai mutu kace ba za ka masa sallah ba, jahili ne karantar da shi yake yi, shi ba ce masa arni. Ka gane ai mala? Yawa, shi ba ce masa arni. Amma duk mutumin da yake yin abun da ilimi yana iya buɗe littafi ya karanta.
Kuma yana yin bid'a mukaffira, ko yana iya buɗe littafi ya karanta kuma yana maita, maye ne, kun masa nasiha yaƙi, ko kuma yana tsafi a cikin gari, kun masa nasiha ka daina tsafi, ka daina maita, ya ce gadon gidansu ne, shegiyar gado, muguwar gado, ya ƙi ya bata sai ya mutu, to bai halatta kuma masa sallah. Ina fatan kun gane ai. Sai ku bashi gairu ulul fadl ne suke masa sallah. A je a nemo ƴan wiwi, ƴan ƙwaya wanda ba sa sallah akan lokaci, su ne za a miƙa su, a miƙa Musa gawan sai su je su masa. An ji wannan? Kaman ɓarawo ya je sata a transformer, kawai wuta ta ƙona shi, aka kawo wuta ta tarwatse shi, sai aka kawo shi anguwa ko aka kawo shi gari, sai aka ce da Allah ku zo za mu ɗan yi sallah. Ya je sata ne, wuta ta kona shi, kuma kun sani, kuma an jima ana masa nasiha, har an zo kama shi ana masa nasiha ka bar sata yaki, sai ku janye jikinku a nemo barayi ƴan uwansa su masa sallah. Yawa, saboda ya zamo izina wa ƴan baya. An gane? Yawa. Yanzu kaman wani yaro da ake cewa ya mutu a Kaduna, wanda ya addabi mutane, yake kashe mutane, yake sace musu mashina da sauransu ɗin nan, aka zo aka kashe shi yaron. To kaga irin wayannan sai ka samu labari kana limanci a angonku, sai aka kawo shi masallacin juma'an ku masa sallah, sai ka rufe masallacin ka ce ba za a yi ba, a kai shi gaba. Ya kashe mutane bila adadin, ya kona musu dukiyoyi, ya yi ƙwace, yana ƙwace, shugaba ne na barayi. To ko ya mutu ka ce Allah ya ji kansa ma ba wajibi ba ne a kanka, eh ka ce Allah ya ji kan musulmi, ina cikin su to. Yawa, an ji wannan? Yawa. So saboda haka idan aka samu mutum yana aikata aiki na ma'asin da ta kai zuwa ga shirka, kuma ya sani an masa nasiha yayi, an masa, an masa, an masa yaki, to ba shi halatta ku zo ku haɗu mutanen kirki ku masa sallah, dan zai gwada wa 'yan baya kada su bari. Amma idan kuka janye jikinku, to zai zamo izina wa 'yan baya, zai zamo izina wa 'yan baya. Yawa. Haka ya taɓa faruwa a wani anguwa a cikin gari lokacin ina zaune a anguwan kafin in taso. An taɓa zuwa da wani yaro mutumin banza, yana irin sata suke yi yaron. Sun je sata wani gida aka harbe su. Ya aka kai gawansa wa ubansa, ya ce shi bai san yana sata ba, kara kawo masa gawansa gidansa. Ya kori gawan. Sai aka tattaro aka kawo uwarsa tana anguwan. Aka kawo uwarsa ta zo ta yi magana a masallaci, wai a zo a masa sallah. Na cewa mu masa sallah? Ha, wallahi wanda ba zai yi ba. Yawa. Ya shi ne har yau tana gaba da ni mata. Sun kawo gawan, na ce a'a. Na ce ba za mu masa sallah masallacin nan ba. Yawa, har an ba da sanarwa, na zo na yi magana da liman, na ce wannan yaron su suka addabi mutane a cikin gari da tokara, yana cikin waɗanda aka kashe. Saboda haka ba zai yiwu ya je kashe wani mutum da suka kashe a garin nan, ya zo kuma zuwa ce za a masa sallah ba. Ba zai yiwu mu da masa sallah nan ba, kai shi gaba, a je can su je can su karata, kuma ba mu masa ba. To kaga idan akwai barawo a cikin anguwan bai kashe mutane, su buga wa mutum kusa a ka, su ƙwace mashin ɗinsa, su zara huka su cakka maka, su kwaci wayarka. To da na gaba ake gane zurfin ruwa. Shi ne shi wala ba za mu masa ba, kuma wallahi ba masa sallah masallacin ba. Rufe masallacin mu kai nace ko ya kama gaban kansa ta sai da za ta yi da gawan. To kaga zai zamo izina wa ƴan baya. Yawa, shi ne har yau tana gaba da ni matan, har yau, amma a banza. A eh mana bala shi ne. Yawa. So saboda haka idan aka samu mutumin banza ya zo ya mutu, to bai halatta mutanen kirki su haɗu a kansa, ana nemo gairu ulul fadli ne, kamar yadda mai mukhtasar ya ishara akan haka. Yani bi gairu ulul fadli su da su masa sallah, ba mutanen kirki ba, saboda ya zama izina wa ƴan baya. Allah ka shiryar da mu. Yawa. Saboda haka idan sallar jana'izan aka zo ko na mutumin kirki ne, kana da uzuri mai ƙarfi, to kana iya tafiya uzurinka. Yawa. Ka fito aka ce makwabcinku Allah ya masa rasuwa, sai aka ce ga wasu barayi sun datsa hanya, ana kiranka a waya kuma ku je ku kai doki, kai hukuma ne. Sai ka ce to mutanen unguwa su yi sallah, kai ka buga ka je ceton rai, ai wallahi ya riga ya rasu, kana samu wasu gawakin kuma. An gane? To saboda haka wallan shi ne. To amma idan ka tsaya in ba wani uzuri ba bai ƙarfi ba, kaman kana fire service ne ko kai likita ne, ka fito aka ce makwabcinka Allah ya masa rasuwa, amma kuma ga oxygen a asibiti kake sawa marasa lafiya, oxygen din ya kare, ana jiran ka, Sai ka ba da uzuri sai ka tafi. An gane wannan kenan. To amma idan ba uzuri ba sai ka tsaya kai sallah, manzo Allah ce man sallal janaza falahu qiratun wa man sallaha summa tba'aha falahu qiratani. Duk wanda ya salli laci janaiza, Allah zai bashi lada misalin dutsen Uhud ɗaya. In ya sallace ta kuma ya raka ta zuwa makabarta fa, yana da lada qiradi biyu. Suka ce menene qiradi? Yace misalin jabalaini azimaini, misalin duwar watsun na manya manya guda biyu, dutsen Uhud kenan. So kaga in ta dauro sai ka shekara 10 kana aiki baka samu lada misalin dutsen Uhud ba. Haka ne? To amma idan ka tsaya fa, kaga sai ka samu lada mai yawa a lokaci guda. To amma ya danganta ne ka iya sallan, wannan shine kalubalen. Ka san kabbaran farko me ake karantawa, na biyu me ake yi, na uku me ake yi, na huɗu me ake yi, wannan shine kalubalen. Ba ka zo kawai ka karkata ciki kawai ce Allahu akbar, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. An ce maka ana karatun sallan jana'iza da Hausa ne? Ka san jahilci ya tukuikuye mutanen mu. Yadda ba za ka yi azahar da Hausa ba, haka sallar jana'iza ba yi da Hausa. Hakki ne, wajibi ne a gabanka, a kanka da kanki ka je ka koya. Sallan koyan sallan jana'izan wajibi ne a kanka, amma a fito da gawan za a yi sallan fardu kifaya ne, wasu za su iya ɗauke maka. A matsayinka na musulmi dole ka san kabbaran farko me ake yi, kabbara na biyu ka san me ake yi, na uku ka san me ake yi, na huɗu ka san me ake fada. In an samu mutumin kirki ne, malami ne, ko kuma mai kuɗi ne da yake ciyar da dukiyarsa wajen ɗaukar karɓan Allah, sai aka zo aka masa kabbara bakwai, me zaka faɗa? Ana kabbara bakwai, to me zaka faɗa a sauran kabbarorin? Ka sani? Ka je ka koya?
Assalamu alaikum.
Na'am.
A sallar gawa, za ka ga wani kamar sun fahimci addini, amma duka kabbarorin nan suna daga
Na'am. Na'am. Suna daga hannu. Eh, ba laifi ba ne, amma abin da yafi zama daidai shine kabbaran farko ko ake daga hannu. Allahu akbar, shikenan. Daga nan manzo Allah ya daura hannunsa a ƙirji, baya sake dagawa kuma ya sake ce Allahu akbar. Kabbaran farko ɗin nan da ake yi shikenan. Kaga kabbaran farko da aka karanta Fatiha da sura. Mazhaban Malikiya suka ce ana karanta Fatiha zalla. Amma Shafi'iyya fa, Hanbaliya suka ce za a karanta Fatiha da sura. Saboda kan kana malikiyanci ka karanta mene? Fatiha ga zalla. Ka karanta sura shikenan, amma suran an fi so ka karanta sura ta rahama. Kar ka zo ka tsaya kan gawan mutum kana qul ya ayyuhal kafiruna. La. Ai baka masa adalci ba bala. Eh, ko ka zo kana hazihi jahannamul lati kuntum biha, baka kyauta ba. Ayan Qur'ani ne amma ka kyauta masa? Akan gawansa kana karanta jahannama? To amma ka karanta fa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'maluna qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una. Yawa, qul huwallahu ahad Allahu samad. Yawa, wal ayoyi rahama ne. Ha, inna a'tainaka alkautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Haka ne? Amma an ka zo kana qul ya na rukuni bardan wa salaman akan gawan mutum, baka kyauta ba. Eh malam. Yawa, to ana son ayoyin rahama ake so ka karanta. Ka karanta Fatiha, ka karanta ayoyin rahama. An ji wannan? Kabbara na biyu sai salatin annabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kabbara na uku, addu'a wa mamaci. Sai kai Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i was salji wal barad wa nakkihi min al khataaya kama naqaita ath-thawb al abyad min ad-danas wa abdilhu daran khayran min dari wa ahlan khayran min ahli wa zawjan khayran min zawjatihi waj'al al jannata hiya darahu. Allahumma ghafir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa sagirina wa shahidina wa ga'ibina wa zakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahya al-islam wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tadillana ba'dahu. Kaji? Da ka ji liman da ya sake ce Allahu akbar, kabara nawa kenan? To wani limami idan ya kabara na huɗu da ka ji yana yin kabara da ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani limami da aka ji idan ya ce sake ce Allahu akbar, da aka ji yayi shiru kafin daga baya sai yi me? To addu'an ne Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tadillana ba'dahu, shi yake karantawa a wajen sai yi sallama. An ji wannan? To duka duk wanda kai daidai ne.
Idan aka yi kabbara bakwai fa, sai aka sake ce Allahu akbar, kabbara na biyar. To zaka sake ɗauko wannan addu'an da kai na uku. Allahumma ghafir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqihi min al khataaya kama naqaita ath-thawb al abyad min ad-danas wa abdilhu daran khayran min dari wa ahlan khayran min ahli wa zawjan khayran min zawjatihi. An ji wannan? Ka karanta. In aka sake na shida, Allahu akbar, sai ka sake karanta shi. In aka sake na bakwai, Allahu akbar, sai ka karanta. Saboda malamai suka ce babu laifi idan aka samu mutumin Allah ne, bawan Allah, malami ne wanda ya karar da rayuwarsa na ilmantar da ku, yana karantar da ku, yana muku hidima, babu laifi kuma saka bara bakwai. Mai kuɗi ne da ya dinga ciyar da marayu, ya ebe su, ya kai su makaranta, ya gina muku masallatai, ya gina asibitoci, sai ya rasu, babu laifi kuma saka bara bakwai. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. An ji wannan? Amma Ibn Abdul Barri a cikin littafinsa yayi ishara, ya ce Al-Maliki, Ibn Abdul Barri Al-Maliki ya ce manzon Allah yayi kabbara bakwai, kabbara takwas, kabbara tara wa wane wasu sahabbai da suka rasu a farkon musulunci ne. Tun daga lokacin da Najashi ya rasu, manzon Allah duk wata mamaci da aka kawo gawansa kabbara huɗu yake yi. Yace to har manzon Allah ya rasu aka kawo gawa kabbara huɗu ake yi. To sai aka sanya haka. Amma manzon Allah wancan bai hana ba, amma dai huɗu yake yi. To shine malamai suke ganin in kai huɗu falillahi alhamdu, in kai bakwai ma ba laifi ba ne. An ji wannan? Allah madaukakin sarki ya samu dace kuma Allah ya datar da mu. Ina ga sai mu dakata haka insha Allah ta'ala. Yawa. Sai mu dakata haka insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Insha Allah mun dawo karatu kenan yanzu Allah ya yarda. Akwai sanarwa dangane da ɗalibai wanda muka yi bayani za mu ɗauka. Akwai ɓangaren makaranta da muke da shi Aljamil International Academy ƙarƙashin Aljamil Islamic Center. Za mu dawo karatu sati na gaba Monday, karatun boko kenan, da koma makaranta 15 ga wata insha Allah. So saboda haka duk wanda yake bukatan zai kai yaron sa zai iya kaiwa can makaranta insha Allah ta'ala. Muna da akwai makarantar mu na Aljamil a can, akwai kuma makaranta na Alkausar International Academy na nan cikin anguwa. So dukkaninsu ana karatu ɓangaren karatun boko da na addini duka. Allah ya datar da mu. Sannan sai ɓangaren sunaye da muka ce za mu ɗebi yara a kai. Gobe Laraba idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, duk wanda ya san yana da yaro mai suna Ja'far wanda ya takwara wa Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano, ba kai takwara wa babanka ba. Idan sunan yaron Ja'far ka saka sunan ne da niyyar takwara mawa wa Sheikh Ja'far, ko kana da ɗa mai suna Albani, Muhammad Awwal Albani Zaria, ko kana da ɗa mai suna Idris wanda ka yi takwara ne wa Dr. Idris, da niyan Allah ya sa ya taso mai addini, ya yi gwagwarmaya ya yaɗa addinin musulunci da tauhidi, to muna buƙatan wannan yaron ka kawo mana shi, za mu yi interview. Za mu ebi yara masu sunaye kaman haka: masu suna Ja'far mutum biyar, masu suna Albani mutum biyar, masu suna Idris mutum biyar. Mutum nawa kenan? Mutum 15 a wannan shekara. A kowane ɓangare, ko da yaron ya girma ya kai junior secondary school ko senior, za mu ɗauke shi. An gane wannan? Tsarin da muke kai shine, duk yaron da muka samu da wannan suna za mu ɗauki nauyin karatunsa tun daga nursery idan ƙarami ne har zuwa secondary school idan Allah ya sa muna raye kuma makarantar tana nan. Har ya gama karatu a makarantar ba za a biya masa kuɗin makaranta ba. Free education zai yi. Amma baba shi zai ɗauki nauyin ɗinka masa uniform, baba shi zai saya masa mai littattafan makaranta. Amma tsarin yana tafiya ne ƙarƙashin condition ɗin makarantarmu da kuma tsarin makarantar. Abu na farko shine, idan ka kawo yaron nan, ka sani ba ka da iko na ka ɗaga shi a makarantar a lokacin da ka ga dama ka kai shi wata makaranta, don akwai takarda na yarjejeniya da kotu da za mu yi da kai. Saboda muna so yaron idan suka taso suka yi, za mu haɗa su karatun addini da boko ne a haɗe, su zo su wakilci al'umma a nan gaba. An gane wannan? Idan Allah ya wadata mu har university nake so an samu dama a biya musu su je. Su je su yi karatu don su zamto wakilai na al'umma a cikin al'umma, amma su yi gaskiya, su yi amana, su kuma ɗaura addinin yadda ya kamata, su samu wayewa na karatun zamani da karatun addini. An gane wannan?
Za mu yi rubutu da kai ne concrete yarjejeniya a ƙarƙashin takarda na kotu da kuma tsari na makarantarmu. Idan ka zo ka mana ganganci, yaro na karatu ka zo ka ɗaga shi don ra'ayin ɗanka ne, to za mu yi totalin shekarun da yaron ka yi a makarantarmu, za ka je ka biya taron a kotu. Yawa. Kun ji wannan? Saboda haka kowa ya san wannan, ba haka kawai da mu tafi babu tsari ba ne, a'a, akwai tsari. In ka kawo yaron baka isa ka ɗaga shi ba, babu tsari ba. Kazalika baka isa yaron ka zo ka dinga ɗaukansa kawai don gadaran baka biyan kuɗin makaranta, lokacin da ka ga dama ya zo, lokacin da ka ga dama kuma bai zo ba. Saboda ka san society mu na Hausawa sai an sa mana ƙarfi a wani lokaci tukunna mu gyaru. Yawa. Dan ba mu gama sanin inda yake mana ciwo ba tukunna har yanzu. Yawa. So saboda haka wannan shine condition din. Wanda yake bukatan sanin condition din, gobe da ka iya zuwa in kana da yaro, ka kawo shi ka ji condition din, in ya maka ka bashi, in bai maka ba ka tattara ɗanka ka ƙara wuta.